Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu a cikin wannan channel ta mai albarka, insha Allahu bidiyon mu ta yau zan faɗakar da mu wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci wanda duk wanda ya san yana mining ɗin Satoshi ko kuma yana harkar crypto ya kamata ya tsaya ya kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Yanzu zan faɗa mana abubuwan ga su kamar haka. Abu na farko shine makomar mining da muka gama, yadda mutum zai yi withdraw coins ɗin shi ya tura ya je ya saida ya cire kuɗin shi. Na biyu kuma shine fara saye da sayarwa da za a yi na wato ainihin Core wanda muka gama mining a kasuwannin crypto na duniya. Kai tsaye kai dai ka biyo mu zuwa ƙarshen bidiyon nan. Let's go! Amma dan Allah kafin fara bidiyon nan, idan wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan channel ta mai albarka, ka danna mana subscribing. Idan kuma a TikTok ne kake kallon bidiyon, ka taimaka ka yi following ɗina, sannan ka yi liking, ka yi sharing ɗin bidiyon. To jama'a, kamar yadda na faɗa muku a farkon bidiyo, zan gaya mana abubuwa guda biyu zuwa uku. Abu na farko na ce muku shine makomar mining da aka gama da kuma yadda mutum zai yi withdraw ɗin coins ɗin shi. To kamar yadda Satoshi suka faɗa, sun zo da tsarin lockup, wanda tsarin lockup ɗin da suka zo da shi shine zai ba coins ɗin, zai ɗaga darajar coins ɗin, saboda yanzu idan aka ce kowa za a sakin mai coins ɗin shi, yanzu wani yana da guda 50, wani yana da guda 100, kowa kuma daga an sa shi a cikin kasuwa kowa cewa zai yi saida ya ciri kuɗi, hakan ka iya kawowa project ɗin ya lalace. Shi yasa suka zo da tsarin lockup, wanda a tsarin lockup ɗin nan za su yi locking ne na dan yanzu in kana da Core guda 100, 25 za a baka dama ka yi withdraw, shi kuma sauran 75 ɗin za a ajiye maka shi, za a dinga biyan ka. Za su sai lokacin za su iya cewa duk sati ko duk ƙarshen sati 2 ko kuma duk ƙarshen sati ko kuma duk wata wata a dinga biyan ka kamar albashi. Kaga wannan an maka gata, kai ma an maka gata, kuma shi ma project ɗin an mai gata. Wannan ba matsala bace ba, kada mutum ya damu, kowa ya kwantar da hankalin shi. Sannan game da withdraw kuma, game da withdraw shi kuma maybe za su iya updating application, su zo da wani sabon tsarin application ɗin wanda za ku ga an canza application ɗin kamanni, ko kuma za su iya barin shi haka kamar yadda yake, wanda idan ka shiga cikin application ɗin, bari in gwada muku, ko da a ce in ba su yi updating ba, idan sun ba da damar withdraw, bari in gwada maka yadda za ka shiga ka yi ka ga coins ɗin da aka baka damar withdraw, sai ka yi withdraw ka tura shi zuwa OKX exchanger, saboda yanzu haka za a yi listing ɗin shi a cikinta on 17 ga wata, 17 ga wannan watan. Kaga kenan jibi ne ma kenan za a yi listing ɗin shi a fara sayi da sayarwa na shi. Bari in nuna muku yadda za ka yi idan Allah ya sa ba su yi updating application ba, yadda za ka yi withdraw ɗin coins ɗinka. Yawwa, yanzu misali idan kana so ka ga irin an baka dama wanda coins ɗin daman na gaya muku already za a yi lock up na 75% na abin da ka tara. In suka tashi buɗewa, abin da za su baka dama ka yi withdraw ka saida shine 25%. To abin da za ka yi shine in ka shigo cikin application ɗinka na Satoshi, za ta iya yiwuwa su ƙara updating ɗin shi kafin lokacin, maybe kuma su bar shi kamar yadda yake haka ɗin nan muna receiving airdrop ɗin nan. Idan ka shigo cikin application ɗin, za ka ga wani guri an sa me daga ƙasa, sai ka shiga. Idan ka shiga me ɗin nan, za ka ga daga nan gun gashi nan ga Bitcoin nan, ga Core nan, ga kuma Ethereum, sai ka taɓa kansu. Idan ka taɓa kansu haka, zai kawo ka nan gun. Idan ya kawo ka nan gun, gun da na zagaye ɗin nan, gashi nan za ku ga gashi nan akwai balance, akwai available, akwai frozen. To idan sun ba da damar withdraw ɗin, idan ka shigo kana zuwa cikin wannan my asset ɗin wannan, in ka zo kan Core ɗin nan, za ku ga gashi nan ga available nan. To idan suka yi lock up ɗin, misali yanzu kana da Core guda 100, to za ka ga a nan wajen available ɗin na tsakiya sun sa maka 25, nan kuma wajen frozen ɗin nan za ka ga sun yi frozen ɗin guda 75. Shi kuma wannan 25 ɗin da suka baka shine kawai sai misali sai ka taɓa, a misali ne nake, idan sun baka dama ka yi withdraw, sai ka shiga, da ka shiga sai ka taɓa withdraw, sai ka je ka kwafo address ɗinka a cikin exchange da za ka yi tura, ko sai in OKX ce sai ka je ka kwafo address ɗin, ka zo ka yi pasting ɗin shi a nan, sai ka yi withdraw. Kana turawa ya je kan cikin OKX naka, shine sai ka saida abinka lafiya lau. Idan kuwa in ka tura shi OKX ɗin ma, za ka bar shi a cikin OKX ɗin, ka bar shi ya ƙara price, shi ma lafiya lau ne. Yawwa, wannan shine. Yawwa, wannan bidiyon ita ce za ka bi idan Allah ya sa ba su canza wa Application ɗin fasali kafin lokacin da za su ba mu damar withdraw ɗin. Ita ce in ka bi wannan procedure za ka ga abin da aka baka, sai ka yi withdraw ɗin shi. Sannan ya kamata a ce kowa ya ɗauko exchanger na OKX, ya je Play Store ya ɗauko ta, saboda a cikin exchanger OKX a ciki za a fara saye da sayarwa na wato ainihin Core, wanda in sun bada ma withdraw za ka iya tura shi zuwa OKX ka saida shi a baka dala. In aka baka dala, sai ka yi P2P ka saida dalar ka, a tara a tura maka kuɗi zuwa bank account naka. Ita ma bari in nuna muku yadda take exchanger OKX. Bari in nuna muku ita. Ga yadda za ka ɗauko ta nan, ka je Play Store ka yi searching ɗinta kamar haka. Idan ka san baka da OKX exchanger, sai ka je Play Store ɗin wayarka inda ake download ɗin application, ka rubuta OKX. Idan ka rubuta OKX, sai ka yi searching. Idan ka yi searching, za ka ganta ta fara fitowa, za ka ga OKX buy Bitcoin menene ma, sai ka taɓa ta. Ni da ke already ina da ita, sun ce min in yi updating, gashi nan. Kai kuma za ka ga sun ce maka ka yi install. Misali yanzu kai ka taɓa install, za ta gama loading. Idan ta gama loading sai ka wannan. Idan ta gama loading kawai sai ka buɗe ta, sai ka yi register. Ka yi register. Idan ka yi register, sai ka yi binding da ka sa phone number ka da email naka, sannan ka yi verification KYC. Yauwa, sai ka yi KYC a cikinta. Iya first level ma idan ka yi, wanda za ka iya za ka sa kawai sunanka sai kuma NIN number naka, shi kenan ya wadatar. Sai ka je kuma ka in sun ba da dama, sai ka turo coins ɗinka ka saida abinka a ciki lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Shine. Sannan na biyu, fara saye da sayarwa da za a yi na shi wato ainihin Core a cikin kasuwannin duniya, wanda OKX ce ta farko. Gaskiya ko da a ce ba ka yi mining ba, misali kana harkar cryptocurrency, gaskiya wannan shawara ce, ya kamata a ce idan baka da coin, idan baka yi mining ba, kai ko ma ka yi mining ɗin satoshin nan, in dai har Allah ya sa ranar da za a sa ko za a yi listing ɗin shi a fara trading nashi a kasuwa, ya kamata a ce ka buɗe OKX, ka je koya ne dai ka yi take risk, ka je ƴar dalar ka 10 abin da ya sama iya ƙarfin ka, ka sayi coins ɗin nan, domin muna sa rai insha Allah za a samu alkhairi a kan shi a ranar ma kamar yadda aka samu a Remitano. Saboda mutane da dama, shi ma Remitano mining ɗin shi aka yi, shi gashi ba su buɗewa, ba su fara ba mutane ba, wanda aka yi mining ɗin suka raba mutane suka cire. Amma da aka sa shi a kasuwa, wanda suka saya, wasu ma sanadin Remitano sun yi kuɗaɗe, sun sai gida, sun sai mota. Wanda lokacin da aka sa Remitano a kasuwa, an sa shi, duk wanda ya sa 10,000, within 24 hours sai ta koma kusan 100,000 in dai ka saya daga farko. Shine to shi ma ko insha Allah muna mai fatan haka, wanda muke ba 'yan uwanmu shawara, ko da in ka yi mining ɗin, da wanda ya mining ɗin da wanda bai yi ba, in dai kana da hali ya kamata kai ma ka je a yi trading ɗin nan da kai, domin insha Allah muna sa rai ko dai in Allah idan bai sama ba, shi ko ba zai yi wannan ba, ba za a dumpa shi ba in Allah yadda. Sai mutum ya yi ƙoƙari ya ɗauko wannan exchanger ta OKX ya yi rijista da ita. Idan ka yi rijista da OKX, sai ka in baka iya P2P ba a cikinta, da ka je YouTube ka yi searching yadda ake P2P a OKX, za ka gani. Ko kuma in ka na san ma duk yawanci mutane suna da Binance, za ka iya zuwa in ka sai USDT daga Binance, sai ka turo shi zuwa OKX naka, sai ka jira ka ana fara trading din shi, kai ma ka saya a dama da kai, kaga ka ci wani abu kafin a sakin maka wanda kai mining din. Idan ko Allah ya sa ma an saki wanda aka yi mining din, to shi ma za ka iya zuwa ka saida shi, ko kuma in ma sun saki, in barin shi za ka yi ya ƙara tashi, shi ma lafiya lau ne. Yawwa, wannan shine. Sannan ita OKX ɗin, idan ka je rijista za su tambaye ka referral code. To ka sa wannan code ɗin da zan ɗora muku yanzu, gashi nan zan sa muku wasu lambobi a nan sama a cikin wannan bidiyon, za ka gan su. To idan sun inda aka ce ka sa referral code, ka tabbatar da cewa ka sa wannan code ɗin daidai insha Allah. Allah ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Mun gode.